Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Tun daga farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. Muna gaishe da kowa da kowa da ke cikin wannan gida mai tarin albarka, tun daga maza da mata, manya da yara. To, kamar kullum yau ma dai malam ne yake tafe da alkhairi kamar yadda ya saba yake kawo muku a dukkan lokaci bayan lokaci. Yau sirrin da muke tafe da shi sirri ne mai tarin albarka wadda kowa da kowa zai buƙaci wannan sirri, daga mata har maza har yara har manya. Sirri ne na abin da ya shafi mallaka. In aka ce mallaka ko kowa yana buƙatar haka, domin wataƙila kana da ubangida, kana buƙatar ka mallake shi, ka yi masa aiki ko ka yi masa ɗawainiya na shekara da shekaru, amma kuma babu biyan buƙata, ma'ana kwata-kwata baya taimaka maka, ya yi watsi da kai. Ko ke ne mijinki yana da dukiya kuma kwata-kwata ya auri wata ta zo ita kuma tana ci, amma ke kuma an mai da ke saniyar ware. Ko ke ne kina da ɗa yana da dukiya, amma kuma kwata-kwata wasu sun ɗauki masa hankali da asirai da tsafe-tsafe sun janye hankalinsa. Ko kai ne kana da ubangida ɗan siyasa, an yi wahala da kai, an ci mulki, amma kuma kwata-kwata kai ne wanda ya kasance abin ƙyama a cikin tafiya. Wasu wanda ba a yi wahala da su ba, su kuma da su ake more wannan alkhairi da ake samu. In sha Allahu ga wannan hanya idan aka bi ta yadda na faɗa, to abin zai zama tarihi in sha Allahu ta'ala. A farko abin da za a yi shine za a samu allo da tawada da alƙalami. In kai ba za ka iya ba, za ka iya samun almajiri ya yi maka. Eh, za a rubuta Fatiha ƙafa bakwai. Na'am, Fatiha ƙafa tara. Afwan. Za a rubuta Fatiha ƙafa tara. Idan aka rubuta sai a wanke, sai a kulle a leda daban, sai a ƙara rubuta wata Fatiha da ƙafa tara, sai a ƙara ƙullewa. A haka, a haka, a haka, a haka sai an yi ƙulli ƙulli, za a yi ƙulli tara. To idan aka yi, alhamdulillahi, sai ka ba wa wannan wanda ya saka aikin ko wannan wanda ya sake, ko namiji ne ko mace, sai ka ba shi. To abin da za a yi shine da daddare idan aka yi bacci, da safe in aka tashi kafin a yi sallah, sai a ɗauki ƙulli ɗaya sai a kurkure baki da shi. Aka kurkure bakin nan da shi sai a zuba a wani waje, ba zubarwa za a yi a ƙasa ba. To za ki iya masa abinci da shi. Buƙata dai ake a sa shi wani waje wanda za a ba wa wannan wanda ake so ya mallaka ɗin nan a ba shi ya ci. Wallahi, wallahi, wallahi gaba ɗaya kowane ƙullin na haka za a yi ƙulli tara kenan, kwana tara. Eh, za a yi dinga sadaka kuma duk ranar da aka yi za a dinga sadaka da abu mai ɗumi. Wallahi, wallahi in dai aka yi wannan yadda na faɗa. To maza da mace komai ba sai an jarraba, daga nan za a faɗi abin da aka kalla in sha Allahu ta'ala. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan wannan namba a WhatsApp kai tsaye in sha Allahu, 080 68 24 1533. In sha Allah wannan namba ne ta malam kai tsaye, aka masa magana ta WhatsApp, in sha Allahu za a samu ƙarin bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.